الرحمن الرحيم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu irin wannan rana mai albarka. Yau muna Alhamis 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salatu wa taslim, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Afrilu na miladiya dubu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacce Allah ya girmama manzo Allah da ita, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watan Ramadanan nan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. To yan uwa, muna cikin waɗannan surori wanda muke kiransu madinawan surori, surori madinawa, wato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukarwa da manzo Allah su a Madina bayan ya yi hijira. Ita Madina, kamar da muke faɗa kullum, wato darul hijira ne, gidan hijiran manzon Allah, kuma gidan nasarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan mu'jiza ta manzon Allah zance ce, shi kuwa zance yana da makama, yana da dalili, akwai dalilin da yasa aka yi zance. To cikin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kullum muke maimaitawa, ƙalubale ne, ga nasarori ga ƙalubale. Su dai daman mushrikan Maka tintini Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar su kuma ya koma ya mallake su. To mutanen Madina su ne waɗanda suke ansaru Rasulullahi, mataimaka Annabi kai da fata, wanda suka karɓi bakuncin manzo Allah, suka girmama shi, suka girmama sahabbansa. Sai dai a cikin waɗannan Larabawa na Ausu da Khazaraju akwai waɗanda da baki suka yi imani, amma zuciyarsu bata karɓa ba. Ma'ana sun musulunta a zahiri, amma zuciyarsu tana adawa da Sayyidina Rasulullah. Waɗannan mutane su ne munafukai, waɗanda suke cutarwa ce a cikin addini har kullum. Sannan akwai Ahlul kitabi, musamman Yahudawa, waɗanda suke da'awar annabta su suka gada. Saboda haka su ma sun yi ƙoƙarin bishe wannan haske na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ci gaba, tana bunƙasa, su kuma munafukai zuciyarsu tana ta bakin ciki a kullum da su da Yahudawa. To shi yasa irin waɗannan surori na Madina suna magana a bisa ƙwanƙwasar Yahudawa da munafukai, don kuma abin ya zama izina ga duk mutumin da yake zai ɗauko irin wannan salo na ƙoƙarin cewar Annabi bai isa ba. To Annabi ya isa. Wannan abu ne ila yawmil qiyamati, musamman a irin waɗannan lokuta, a irin waɗannan kwanaki da wasu suke ta ƙoƙarin nuna sallallahu alaihi wasallama ba shi da kima a tare da su, ɓoyayyen manufa. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da bawa yake ɓoyewa, to manufan mutum sai ta fito fili. Saboda haka irin waɗannan surori surori ne wanda ya kamata a ce 'yan uwa musulmai mu daɗa duba su cikin nutsuwa, cikin lura, cikin tadabburi da tafakkuri a cikinsu. Wannan sura, Suratul Juma'a, jiya mun kwana wato a ƙarƙarewar wannan aya da take wato ƙwanƙwasar Yahudawa da a wasu malinta, da a wasu an ba su ilimi na Attaura, sun san siffar manzan Allah amma sun ɓoye. Sai Allah ya ce to duk mutumin da yake ya yi karatu, ya yi ilimi, Amma ya ƙi aiki da iliminsa, ya ga gaskiya yake sallama wa wannan gaskiya, to wannan gara jaki da shi. Wannan aya cikin da muka kwana. Kuma wannan abin har abada haka yake. Idan mutum ya ɗauko sharrinsa na munafunci, ko Yahudawan da suke makiya annabi sun kakkafa ƙungiyoyi da sunan addini, can tashin hankali, can kafarta musulmai, can bid'antar da musulmai, can rigima ko akan masallaci ko akan makaranta ko akan wani abu na ai ta haɗa kan mutane, ana ƙwaƙulo abubuwa na tashin hankali a cikin musulunci. Duka dai mun riga mun gani, an riga an yi walƙiya a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya yi walƙiya, an ga kowa. Sharrin ba zai wuce gida biyu ba, ko dai munafukai a cikin addini, ko kuma wannan ɗaukar nauyi da ake na ƙungiyoyin raba kan mutane, sharrin Yahudawa ne, su kuma maƙiya manzon Allah ne. Ba wani gida na uku. Daga sharrin munafukai sai sharrin Ahlul kitabi, maƙiya addini. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ki waɗannan Yahudawa da cewa misalin waɗanda aka ɗora musu nauyin su kiyaye Attaura, su aiki da ita, kuma suka ƙi aiki da ita, to misalin su kaman jaki ne wanda yake ɗauke da takarda a kansa, ko wanda yake ɗauke da littafi, ba wani amfani da wannan littafi zai masa. Saboda haka ba ruwanmu da iya karatunka ko iliminka ko biye-biyenka. Kawai mu yanzu abin da muke fata mu gani tsakaninka ya kuke da manzo Allah kurum. Yaho, mu shi ne kawai bukatar mu. Zalika ma kunna na bugi. Magana ka karanta kaza, ka haddace kaza, ka san kaza, ka san kaza, ka san wannan keluwar binciken kaza, yaya kuke da manzo Allah? Yawa, kawai shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne. Muna maimaita wannan ne saboda formula ce da aka ba mu ita, aka shayar da mu kuma muka warke. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, amma annabi isasshe ne a fadar Allah. Wannan dole mutum musulmi ya yarda da haka, in yaki munafiki ne. Saboda haka karatunka ba zai burge ba gaskiya, ko iliminka. Lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurinka. Kuma dole ne irin waɗannan yan uwa mu ma mu shiga taitayen mu tsakaninmu da manzo Allah, girmamawa, salati da tasalimi, kuma mai taka tsantsan wajen takalar ma a gaya annabin magana. Kada ka rubuta wani abu ko ka takali wani wawa wanda zai gaya manzo Allah magana. An kai ka takala, kai ka gaya masa magana. Saboda haka annabi ba wasa ba ne. Waɗanda dai suka ƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta musu da kyau ba. Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Mai gaba da kai ya Rasulullah shine mai kakken baya. Saboda haka wallahi musulmai su shiga hankalinsu, su shiga taitayinsu, mune musu nasiha ne. Dan ka ƙi annabi, wallahi baka rage annabi da komai ba. Wallahi kai ka rubu. Yawwa, kai ka rubu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa a fadar Allah. In iya wannan muka dinga maimaitawa, muka dinga zauna mu ce annabi ya isa a fadar Allah, annabi ya isa a fadar Allah, wannan ya ishe mu karatu. Yawa, annabi ya isa a fadar Allah. Saboda haka Allah ya fata-fata da karatun Yahudawa, ba shi da wani amfani, kaman jaki ne kawai da ya ɗau wato ainihin kayan littattafai. Allah ya ce to tir da irin wannan misalin irin waɗannan mutanen da suke ƙaryata ayoyin Allah. Ma'ana ga gaskiya amma sun ƙaryata saboda gabarsu da annabi. Kuma mai gaba da annabi duk inda yake sai ga yana gaba da mai yaban annabi. Ba kai kai laifin ba, ba kai ka kazo man ba, wallahi rataya aka baka. Duk lokacin da ka ga masu ƙoƙarin nuna wa mutane annabi irin kowa ne, irin kowa ne, to za ka ga suna da manufar gaba da masu yaban annabi. Duk inda suke za ga suna gaba da masu yawan zikirin Allah. Ba wani abu ba ne, can ƙololuwa ce aka haɗa su da farar da ya fi ƙarfinsu. Annabi ya fi ƙarfinka. Yauwa, saboda haka wannan shine ƙarƙarewar wannan aya. To amma ta gaba Yahudawa ne dai har yanzu alfahari suke, su ne ahibba'ullahi, su masoya Allah ne, na hannu abna'ullahi wa ahibba'u, haka suke faɗa, saboda sun raina matsayin manzan Allah a matsayinsa na balarabe, tunda dama aya ta ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Kar ka manta zancen a haka ya to shine wanda aka turo shi a cikin ummiyai. Saboda haka amma suka ce wane ne manzan Allah, su a iya ganin su, su ai su ne da gadan annabawa. Kuma wannan ya jazige za da duk wanda yake da'awar malami ne shi, Ko ɗan malami ko jika ko ɗan garin malamai, amma ga gaskiya ta bayyana ya ƙi karɓa, shi ma nan ya daɓa kansa wuƙa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda suna da'awar su ne da annabta, ƙul, gaya musu ya Rasulullahi, ya ayyuhal ladina hadu, ya ku waɗanda kuka yi yahudanci, wanda kuka ce kun shirya, wato an karɓo ta ne daga inna hudna ilaika, daga maganar shirya ce. Su suna da su sun riga sun shirya, to amma abin ya wuce, magabatansu ne shiryayyu, su kam sun saba. To waɗanda suka yi da'awar su shiryayyu ne, tunda sun ce gidan lahira nasu ne, ba wani wanda ya cancanta ya samu aljanna sai su. Allah ya ce in za'amtum, idan kun riya abu sariya, wannan duk wani mai da'awa kenan, duk wani mai da'awa shine da kaza kaza. To Yahudawa sun riga shi, kuma Alkur'ani ya kunkushe su. Allah ya ce idan kun riya annakum awliya'u lillahi, ku wato wasu waliyai ne da kuka raba wa Allah kanku. Dan wannan nassin a zancen awliya'u lillahi da Allah ya ce in kun yi da'awa ku wai waliyai ne da kuka raba wa Allah kanku, wannan shi gogo ne, shi za Allah ya ce awliya'u lillahi. Idan waliyan na Allah ne, shi Allah ne zai ce nasa ne, dan ce ala inna awliya Allah, nan ku awliya'u lillahi, akwai bambanci da awliya'u lillahi da awliya Allah. Can waliyan Allah mudafun ne da mudafun ilaihi, nan ku sai da aka yanke aka ce awliya su suke da'awar suka ce suna Allah ne. To aje tasliman jadali inji Allah, an yadda kun ce ku waliyan Allah ne, ku ƴaƴan Allah ne, ku masoya Allah ne, bayan ku ba haka ba ne, kun keɓance duk wata rahama, kun keɓance ta, kun ce ku ne aka keɓanta, duk wata aljanna ta ku ce, min dunin nasi, ba kowa sai ku kaɗai. Kware rahamar Allah, ku ce ku kaɗai. To da ku da irin ku, in dai kun riya haka, to shikenan, dan Allah kake ba Yahude, to ai a lahira aljanna ake ginawa, ba sai ka tafi gidan ubanka ba. Mutumin da yake cikin gidan kara, gidan yayi ko gida na haya su 10 a ciki, bayan gida ɗaya gurin wanka ɗaya, ana shan wahala, ga abubuwa sun yawa, ga kuɗin haya sun yawa ga mutum, ga talauci, sai aka ce ga wani ubansa can a Abuja ya gina masa dan ƙareren gida, kawai ya turo jirgi a ɗauke shi ko mota a ɗauke shi, me zai hana ya tafi? Ko kuma a birnin da kake kana wata unguwa, kana cikin wahalar gidan haya da talauci da jama'a ta yawa, ga program ya yawa a rayuwa, sai mahaifinka ya samu wata unguwa GRA ko wata kwatas, ya ma dan ƙareren gida na gani na faɗa na ƙarau da ƙarau, ba ruwanka da wahalar abinci, ba maganar wahalar ruwa, ba maganar abin sha, ba wahalar abin sha, ba maganar wahalar komai, komai kyauta za a yi ma. Aka ce ka baro wannan unguwa wanda sauro da kyankyaso da gizo-gizo ya yawa a cikinta, aka ce ka tafi waccan unguwa ta GRA, me zai hana ka tafi da gaske ne? To abin da Allah ya nuna Yahuda kenan, in dai sun ce su yayan Allah ne na gaskiya, su yan aljanna ne, su masoya Allah ne, to da Allah su ce su mutu a aljanna, a lahira akwai aljanna, bismillah. Ƙarya suke wallahi. Yawa shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan kun yi riya cewa ku waliyai ne na Allah min dunin nasu, ba kowa sai ku, fatamannawul mauta, to ku ce ku mutu. Wannan kuma yana ana kiran al'umma ne, wata mu'jiza ce wadda take mustamirriya, ko yau ko gobe, in ji manzon Allah, ko yau ko gobe idan ya zamana Bayahude ya yi da'awar zai mutu, to zai mutu. Kuma duk muhawalar da suke su ƙaryata lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mu'jizar ta yi musu tahaddi, ƙarya suke, ko gobe su ce su mutu, za su mutu wallahi. Kuma wallahi ba za su mutu ba, za su yi wannan tamannin ba. Wal in kana lakum darul akhirati khalas min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina walan yatamannahu. A suratul Baqara, madaniya ce ita ma. Allah sai kawo lan, ya ce walan yatamannahu, har abada, impossible, ba za su ce za su mutu ba. Walan yatamannahu abadan, ba za su yi buri ba. Sai Allah ma ce wala tajannu a harasan nasi, za ka same su ne mafiya kwaɗayin rayuwa, a harasan nasi ala hayati, za ka same su. To saboda haka ita ma wannan sura sai ta ce Su burin mutuwa, wata manol mota in kuntum sadiqina, ku yi burin ku mutu inda gaske kuke ku Yahudawa. Shine abin da Shehu Islam ya ce a nan, ai sun ce su yayan Allah ne, masoyan Allah ne, muradin su suna nufin Uzairu daga cikin su yake, Uzairu dan Allah, to saboda haka su ma yayan Allah ne, subhanallah. Saboda haka sun ce su masoyan Allah ne, su ‘ya'ya ne da jikoki na Annabi Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne, saboda haka za a yi musu hannu ya san na gida a iya tunaninsu. Domin kamar yadda muka faɗa a jiya, Yahudawan cikin Madina sai da suka rubuta takarda ta musamman suka tura wa Yahudawan Khaibara cewa to su dai suna cikin Madina tare da manzon Allah, abin da suke nema su tambayi Larabawan Khaibara yaya lamarin manzon Allah yake, sa bi annabi. Larabawan Khaibara suka ce su ba za su bi annabi ba, ai su 'ya'yan Allah ne, su mutanen Annabi Ibrahim ne, amma za a yi yaushe ma Larabawa suka kai wani karan tsaiko, karan su ya kai tsoko da za su samu annabi a cikinsu? Suka warware wannan magana saboda ya ƙiyayya, saboda suna da wasu annabi da 'ya'yan Annabi Ibrahim ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su yi wannan burin ba, domin su suna da wannan da'awar. Kazabtum kazzabat humul ayatu, sai wannan aya ta ƙaryata su. Allah ya ce in kuntum haqqan awliya Allah, in kun da gaske ne ku waliyan Allah ne, masoyansa, ku yi burin mutuwa inda gaske ne. Hazihi duniya maqarrun akdar, ai duniya gurin wahala ce, kai da kake dan Allah ka tafi lahira ma, ka je ka huta, ka tsaya gurin wahala, gurin walaqad khalaqnal insana fi kabadin, mun halicci dan adam a cikin wahala, to ka tafi gidan wahala mana. Shine Shehul Islam ya ce fa man taqaqa annahu bainahu wa baina dukhulil janna illa al-maut yasajil mota, inda gaske ne ku gaggauta mutuwa. Fal Yahudi idza kanu hakaza falyatamannaw al-mauta li yukhruju min daril akdar, domin in da gaske suke su burin mutuwa su fita daga cikin gidan wahala su shiga cikin ni'ima da wamammiya, amma hakan ba zai yiwu ba. Allah ya ce
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
To har yanzu kaga shi ita mu'jizar Qur'ani ce take da fitowa fili. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, ya kalli Baitul Maqdis wata 17, sai Alqur'ani ya zo da wani siyaki, sai ce sai yaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Yace ya Rasulullahi, kaga fa juya alqiblan nan da kai ka kalli Baitul Maqdis, akwai wawayen mutane da za su ce me yasa ka juya alƙibla ka daina kallon ɗakin Allah? Kuma masu ƙaryata Ƙur'anin, masu ƙoƙarin su ce annabi ba da gaske yake ba, Allah ya ce za su ƙaryata, domin cewa sai ya fili ne wanda mai zuwa ne. Da sun isa sai su ce to ba za su faɗa ɗin ba. Eh, wato da sun isa su ce to su tun da Alƙur'ani ya ce za su faɗa to ba za a faɗa ɗin ba, kuma wallahi ba su isa su ce ba za su faɗa ba sai da suka faɗa. Kaga mu'jizar Qur'ani kenan. To nan ma mu'jiza ce. Ba Yahude kamar yadda muka faɗa in yayi sai burin mutuwa, sai Allah ya ce wala yatamannawnahu, ba za su yi burin mutuwa ba. Ko gobe an kalubalanci Yahudawan duniya su tsaya su kirawo taro su ce Qur'ani ya ce ba za su yi burin su mutu ba, su yi taro a gobe ko a in an jima su ce sun karyata wannan ayar in ba su ga sun mutum ba, sai sun mutu. Kaga Qur'ani ya kure su kenan, ya kure na farko, ya kure na ƙarshe kenan. Wala yatamannawnahu abadan, har abada ba Yahude baya son mutuwa, sai dai dinga yaƙin sarika noki. Wa hadha fi haqqil Yahudi, wannan a haƙƙin Yahudawa ne aka ce kada su yi burin mutuwa, wato ba za su yi burin mutuwa ba, Allah ya faɗa haka. Amma su musulmai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi mutum shi kada ya yi. Su Yahudawa ta aka yi su yi in sun isa, ana fata an fahimta. Amma shi musulmi shi kuma an ce kada ya burin mutuwa shi kuma, saboda ai shi rayuwarsa duk inda ta faɗi sha ne, duniya al'amarinsa ƙaruwa gaba yake, lahira lamarinsa gaba yake. To shi musulmi kada rashin lafiya ya same shi ya ce Allah ni kashe ni nake so ka yi, Allah kashe ni. A'a, musulmi kada ya roƙon ya mutu yanzu, kuma kada ya kashe kansa da kansa shi musulmi, saboda yana da ƙa'ida.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku yi burin mutuwa saboda wata cuta da ta same shi. Wala Allah shi mai kyautata aiki ne, in ya rayu wannan kyawun aiki nasa sai ya ƙaru. Idan kuma mai aiki ne mummunan aiki, idan yana raye wala Allah ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, sai wannan abin ya zama kyawu gare shi. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga Abi Huraira. Aka karɓi hadisin. Abi Huraira yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada ɗayanku ya yi burin mutuwa. Shine farkon hadisin cewa aikin ɗayanku ba zai shigar da shi aljanna ba, kuma ba zai tsamar da shi daga wuta ba. Sai sahabbai suka ce ko da kai ne ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya ce ko da ni ne, sai dai in Allah ya dilmiya ni a cikin falalarsa da rahamarsa. Shi kuma manzo Allah hakikatan shine rahmatullah, wa bima rahmatin min Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan. Saboda haka annabi ya ce ku nemi dacewa, ku nemi kusaci, kuma kada ɗayan ku ya burin mutuwa don wani abu ya same shi na cuta ko talauci ko wahalar rayuwa. Wala Allah yana kyautata aiki sai ya ƙara aikin alhairi, ko kuma mai munana aiki ne a cikin jinkirinsa sai ya samu tuba, Allah ya karɓi tubansa. Hadisi nan yana cikin littafin Imam al-Bukhari, Sahih al-Bukhari ya kawo shi a cikin kitabi na marasa lafiya na jiya kenan, babin nan na kada mutum ya burin mutuwa. Hadisin yana da lamba 5673, kuma yana da a cikin ruwayar Imam Muslim, a cikin ruwayar Imam Muslim abin da manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya burin mutuwa, kuma kada ya burin mutuwa ta zo masa tun kafin ta zo ɗin. Domin idan mutum ya mutu aikinsa da ya riga ya yanki. Shi kuma mumini rayuwarsa in ta ƙaru alhairi take ƙara masa. Duk muminin gaske in rayuwarsa ta ƙaru alhairi ne. Hadisin yana cikin Sahih Muslim a cikin kitabu zikiri wa du'a wa tawbati wal istighfari, wato kitabun nan akan maganar zikiri da yin addu'a da yin tuba da yin istighfari. Babin nan na an hana mutum ya burin ya mutu saboda rashin lafiya ta same shi. Hadisi na 4843. Shi musulmi kada ya ce yana burin mutuwa, duk da yake kamar yadda za mu samu a nan gaba akwai nadiran bayan Allah wanda shauƙinsu ya tafi zuwa ga Allah, su ana nuna musu maran da za su mutu. Yawa su suna burin ma su je su game da Allah din, mana habba liqa Allah habba Allahu liqa'ahu. Amma annadiru la yuqasu, jifa jifa na abu ba a hukunci da shi. Shi dan adam dai alayi halin kada ya sa wa kansa ya ce shi gara ma ya mutu, talaucin nan ya ishe shi haka, shi cutar nan ma ta ishe shi haka. Ai da yawa akwai waɗanda suke wannan burin kuma da sun ga abun tsoro da kansu za su gudu kuma. To kada mutum ya ce yana son ya mutu. Wani bawan Allah dattijo ne ya tsufa sosai, jikokinsa suna zolayarsa. Ai kai dattijo ka sha miya ka daɗe, ai mutuwa kawai kake jira. Ce kai in ka ganna a lahira kai na akai. Haka yake faɗa. Da an ce ai ka sha miya baba, sai ce kai in ka ganna a lahira kai na akai. To musulmi ba son ya dinga kansa burin mutuwa a matsayinsa a wannan matsayin, sai dai in ya kai can matsayin gaba, wannan kuma ba lissafi ake da su ba saboda nadiri ne, wato jifa jifa kenan ake kira nadiri. A fala tajidul muslimina yatamannuna al-mauta, kada wato ba za ka samu musulmai suna burin su mutu ba, za su wanzu a cikin hidimar mahalicinsu ne. Ita mutuwa za ta tumɓuke su daga hidima ne ga Allah. Sai ce illa afradu ahli mahabbatin shadidatin, sai dai afrad tilo a cikin halittu na ma'abota soyayya mai tsanani, sun ƙone da cikin a cikin wato wutar soyayya. Wato su sun fi so su gamma da ubangijin nasu. To shi ko annadiru la hukuma lahu, shi abin da yake jifa jifa ne, to ba za a yi masa hukunci na gaba ɗaya ba. To su matsayinsu, su ma manzo Allah ya faɗi irin wannan ajinsu, ya ce mana habba liqa Allahi habba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Annabi ya faɗi irin matsayin waɗannan. Hadisi ne shi ma wanda Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. A cikin Sahih al-Bukhari a cikin kitab Riqaq, babin nan na wanda ya so gamuwa da Allah sai Allah ya so gamuwa da shi. Hadisi mai lamba ta 6508 daidai ya zo a cikin Sahih Muslim A cikin kitabu zikiri wa du'a wa tawbati wal istighfari, babin nan na man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu, hadisin 4848 ya riga ya gabata tun a darasi na 32 da darasi na 47 da darasi na 49. To wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana su Yahudawa ba za su taɓa burin su mutu ba. Ɗayan su ma zai burin ya rayu a shekara, ya wadda ahaduhum law ya amuru alfa sana wa ma huwa bi muzazihi min al'azabi an yu'ammar. Ɗayan su zai burin ina ma a bashi rayuwa shekara 1000, kuma wannan shekara 1000 ɗin ko ya shekara 1000 sai ta ƙare, zara ba ta barin dami. Ko mutum ya shekara 1000 da Allah aka tura shi ya je ya fatauci, mai kuɗi ne ya tura yaransa su biyu su je su yi fatauci a wata ƙasa ko a wata jiha. Sai suka tafi, ɗaya wanda ya karɓi jari na miliyoyi ya je ya samu mutane na sharholiya ya kashe musu kuɗi kawai ya cinye jarin ba ko kobo a tare da shi. Ɗaya kuma ya yi aiki ya samu riba. Babban matsalar su fa bijirewa manzon Allah. Daman nan ce alƙibla ai, ƙiblatul kulli kenan. Nan ce babbar matsalar su, sun kafirce wa manzon Allah. Wallahu alimun bil zalimin. Allah masani ne da dukkanin azalimai, kuma zai masa sakamako daidai da abin da ya tanadar musu. Su ne alkafirin rushashiya. Ahalullahi humul ladzina amaru al-akhirah, su kuwa na Allah su suka raya lahira. Saboda haka su irin waɗannan afaradai in sun fita zuwa gidan lahira daɗi suke ji, domin sun tanaji komai a can. Wannan hadisi ne na Darimi a cikin sunaninsa, hadisin nan na Bahak ɗan Musa yake cewa Sulaimani ya wuce Abdulmalik a Madina, sai yake cewa wato yana so ya tafi Makka, sai tsaya a gurinsa wasu 'yan kwanaki, sai yake cewa da hal bil Madinati ahadun adraka ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam? Yake cewa a Madinan nan ko sai yake cigiya akwai wani mutum da ya rayu da sahabban manzon Allah. Mutanen Madina sai suka ce ƙwarai da gaske akwai wanda ya rayu da sahabban manzon Allah, sunansa Abi Hazim, ya kai sarkin muminai. Fa arsala, ya aika Hazim, wato da izo masa kaman ba a shirye ba, sai ce ya kazo min haka? Sai Abu Hazim ya ce ya kai sarkin muminai, wato wace wai ya ku ba za ka ganna a haka ba, ya ba za ka ganna a haka ba, domin wato wasu fuskoki sun zo gabanka irin wadda ba haka na saba gani ba, ya kai sarkin muminai. Sai yake cewa to ina tambayar ka da Allah, me yasa ba ma burin mutuwa? Sai yake cewa ai duniya kuka raya, idan kun raya tunda kun raya duniya ku ruguje gidan lahira, dole ku ji tsoron wato tafiya lahira din. Shine mazmunin abin da wannan hadisi na Sunan Tirmizi ya kawo a cikin Kitabul Muqaddima, babin nan na izamil ilmi, girmama ilimi, hadisi mai lamba 644. A al'amuru hakaza, shi lamari haka yake, kamar yadda Shehul Islam ya ce, kullum man yarju shay'an, duk mutumin da yake neman wani abu fil akhirati, a lahira, la yakrahu liqa Allah, ba zai ki haɗuwa da Allah ba. Wa man la khaira lahu, wanda ku bashi da wani alkhairi a lahira, to lalle dole ne ya zama na duniya ta soyantu a gare shi, baya son ya gamu da Allah. Wala yuhibbu an yakhruja min an yakhruj an yuhib wala, yana cewa la yuhibbu an yakhruja min aljannati ila an-nar. Tunda duniya mutum ya raya, ai ba zai so ya fita daga aljannar duniya ya tafi gidan lahira ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya waɗannan Yahudawa da duk waɗanda suka bi usulubi irin nasu cikin sarefantar da lamarin manzan Allah, cikin dakushe matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce:
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ka gaya musu ya Rasulullah, tunda ba sa burin mutuwa din, amma ga yawa Yahudawa da almajiransu da masu goya musu baya kenan, wacce su girman walal Yahuda bi sharrihim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, Ka gaya musu hakika mutuwar da kuke gujewa, fa innahu mulaqikum, duniyan na wato mutuwar nan mai riskar ku ce. Shine ala annal mauta la firara minhu, cewa ita mutuwa ba da mu guje mata. Wa kullu man farra minhu yalqahu. Da tace ya ku masu imani, idan an kirawo sallah a ranar Juma'a to ku tafi wato zuwa zikirin Allah, ku bar saye da saiwa. Ai tana da ma'anoni da yawa wannan ayar, tana da ma'anoni. Ina ma'ana farko? Idza nudiya lis salati, idan aka kirawo sallah ni yawmil juma'a, ta ranar Juma'a. To sallah asuba kenan ko ba ranar Juma'a ba ce? Ba asuba a ranar Juma'a, ba la'asar, ba magariba, ba isha. To gashi kuma nasu ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, idan aka kirawo sallah in dai a ranar Juma'a ne to ku tafi ku daina saye da sayarwa. Kaga inda ba dan an fassara ma'ana ba, asuba za ta shiga cikin wannan hukuncin, la'asar za ta shiga, magariba za ta shiga, isha za ta shiga. Ko da yake yaumu ana ɗaukansa daga ɓullowar rana ne zuwa faɗuwar rana. To wannan yawmil juma'ati, ranar lokacin Juma'a, sallar azhar tun ranar Juma'a ke nufi. Kaga nan ba sai an yi dogon bayani ba, saboda kowa ya san haka abin yake, saboda an gyara ma abin an fassara maka. Fasau ila zikrillah, ku tafi zuwa ambatan Allah, ya ce sallar Juma'a. Wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa, ku bar harkar saye da sayarwa. Zalikum, yin haka, khairul lakum, shefa alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun sani, idan da kun san abin da yake shine mafi alheri. Annahu khairun, in kun san cewa alheri ne, fa fa'alu, ku aikata. Ita ranar Juma'a ita ce ranar musulmai. Wannan rana wadda da yawa al'ummatai da suka zo kafin musulmai an musu tayin Juma'a ba su karɓa ba. An yi wa ainihin wato Yahudawa tayin Juma'a, Yahudawa suka ƙi karɓar Juma'a sai suka ɗau Asabar. An yi wa Nasara tayin Juma'a, suka ƙi ɗaukan ranar ta zama babba a ranar Juma'a, sai suka ɗau Lahadi. Yahudawa suna da Asabar, a Kirista suna da Lahadi. Sai Allah ya ajiye wa al'umman manzan Allah ita, wanda dai duk saurin kan za ka je Asabar sai ka zo Juma'ar, ballantana wanda zai je Lahadi. To Allah ya keɓance wa musulmai wannan Juma'a, Allah ya ba mu ita. Mu ne mutane na ƙarshe, amma kuma sai muka zama na farko. Ita rana ce tamu. Asabar ta zama ta Yahudawa, Lahadi ta zama ta Nasara, kamar yadda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaita, ya fitar da shi daga Abi Huraira. Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, yace na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mu ne a ƙarshe kuma mu ne a farko a ranar alƙiyama. Duk da cewa su ahli kitabi an ba su Attaura, an ba su Injila, amma mu sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje mu, mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko. An ba su wannan Juma'a ba su karɓa ba, aka baiwa Nasara Juma'a ba su karɓa ba, mu kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da Juma'a. Haka Imam Bukhari ya kawo hadisi a cikin Kitabul Juma'a da fararancin Juma'a, hadisi na 876. Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabul Juma'a, babin nan na shiryatar da al'umman manzan Allah aka ba su arzikin ranar Juma'a, hadisin 1412. Bayanin wannan hadisi ya gabata tun a cikin darasin wannan tafsiri, darasi na 4 da kuma darasi na 15 da darasi na 30. Wannan bayani ya riga ya gabata, kamar yadda Shekul Islami ya ƙara bayani, yace idza kana yawmul juma'ati, idan ranar Juma'a ta kasance, uturukul bai'a, Allah ya ce a bar saye da sayarwa a lokacin da aka yi kiran sallah na huɗu, ba kiran sallah na wanka ba. Saboda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kiran sallah ɗaya ake yi, sai dai kuma iqama. To wannan kiran sallah ana nufi kiran sallah na lokacin da liman zai hau kan mumbari, amma kiran sallar wanka a zamanin sai na Umar aka fare shi, kamar yadda za mu samu bayani a nan gaba kaɗan. To kiran sallah na biyu ake nufi.
Shine ku tafi zuwa ambatan Allah, allazi huwa salah, wanda shine sallah. Halallahu al-bai'a, shi dai Allah ya halatta cinikayya, walakin kasura fihi al-kadhib, sai dai a cikin cinikayya akwai maganganun da suke ba na gaskiya ba, musamman ga 'yan kasuwa da suke da yawan rantsuwa. Akwai yawan ha'inci a cikin kasuwanci, gashi ko halal ne. Akwai yawan wato algus a cikin harkar saye da sayarwa, gashi ko halal ne. Shi cinikayya din ba algus din ba. Da yin ƙarya da yin ha'inci da yin algus su haramun ne, amma asalin ciniki halal ne. To tun da kwa akwai irin waɗannan abubuwa jinsu guda uku, fasaratul aswaqu muhallin shaitan, kasuwanni sai suka zama gurin dandali ne na shaitani. Fali hadha natrukul aswaq wal bai'a wash shira'a li iqamati salatul juma'a. Hikimar haka ce ta sa Allah ya ce ranar juma'a in an kira wannan sallah mu bar saye da sayarwa mu tafi don yin sallar juma'a. Hadha zikiru ya'ani as-sala, wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku tafi zuwa fas'au ila zikrillahi, wannan zikirin lahi din ana nufin sallar juma'a, yani as-sala yana nufin sallah. La yumkin illa bi tarkil bai'i, ba zai wannan zikirin ba zai yiwu ba sai an bar saye da sayarwa, in dai ita sallar ce dole sai an bar saye da sayarwa. Bi khilafi zikiri, sabanin ɗaya zikirin da aya za ta ce bai za ku ziyarta salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran. To shi wannan zikiri na harshe ake nufi, shi zikiri na harshe ake nufi. Shi ko zikiri na harshe zai iya yiwuwa ko da ana cikin kasuwanci, ko da ana cikin kasuwa za a yi yin sa. Shine bi khilafi zikiri akhir aya. Allah ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran. Hadha dhikrullahi bil lisan, wannan zikirin Allah da harshe yake nufi. La yunafi al ishtighal bil bai'i wash shara, wannan bai kore wato shagaltuwa da yin cinikayya ko sayarwa ba. Domin Allah ya faɗa ma a haƙƙin bayan Allah da suke 'yan kasuwa ne, amma suna nan tuna da Allah, suna nan tuna da ambatan Allah. Ya yabi mumine da irin wannan siffa, domin ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Akwai mazaje masu ƙoƙari abin Allah wanda sai da sayarwa ba ta shagaltar da su daga zikirin Allah, ba ta shagaltar da su daga wato zikirin Allah da tsayar da sallah. Idza kana yawmul juma'a, idan ranar juma'a ta yi, kana ala kulli babin min abwabil masjidi mala'ika, a kowace ƙofa ta masallaci akwai mala'ika da Allah ya ajiye. Mala'iku ne ya katubuna al-awwala fal awwal, suke rubuta 'yan sammako, wane ya zo daga farko yana da matsayi kaza, wane ya zo shine na biyu yana da matsayi kaza. Allah yana ajiye waɗannan mala'iku. Hatta idza ja al-imamu, har sai in liman ya zo sai su tattare wannan takarda ta rubuta sunayen mutane irin matsayin da za a ba su, su sai su zauna su ma suna jin wannan huɗuba wadda limami yake karantawa. Wannan hadisi ne wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi, shi ma an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawmul juma'a kana ala kulli babin min abwabil masjidi al-mala'ika yaktubuna al-awwal fa awwal fa idza jalasa al-imamu tawassufa wa ja'u yastami'una dhikra. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabun Bada'il Khalqi, babin nan na ambatan mala'iku da suke zuwa wato masallacin Juma'a, hadisin 3211. Ya zo a cikin Sahih Muslim shi wannan hadisi a cikin kitabul Juma'a, babin nan na falalar yin sammako zuwa sallar Juma'a, a hadisi na 1416. Ya riga ya gabata tun a darasi na 36. Wannan falalar ranar Juma'a Shehul Islam zai ci gaba da bayani kenan. Wa kana nida'u fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun dawo cikin tafsirin. Shi kiran sallah da ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi da hayati Rasulullahi ake nufi. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake raye kiran sallah ɗaya ake yi. Haka a zamanin Sayyidina Abubakar kiran sallah ɗaya ake. Haka a zamanin Sayyidina Umar kiran sallah ɗaya ake yi. Wato mai kiran sallah yana yin kiran sallah ɗaya ne. Idan liman ya zauna akan mambari, wato sai wato mai kiran sallah sai ya kiran sallah. To idan ya yi huɗuba kuma sannan sai a sake kiran sallah. Amma ita kiran sallar a nan ana nufin iqama, domin ana yi wa iqama itlaqi da kiran sallah a larabci. To shi yasa da yi zamanin Sayyidina Usmanu ya ƙara kiran sallah na biyu wanda muka sani da shahara da kiran sallah, sai zamana Ana cewa ana yin wazana har sau uku. To wasu sai suka yi wata iriyar fahimta, sai ya zamana suna yin kiran sallar juma'a har sau uku. Idan ma liman din ya wato in za a yi sallah din sai su kwalla kiran sallah. To wannan fahimta ce wadda alhamdulillah mu nan ma ba mu da ita. Ana yin idlaqin kiran sallah a iqama, kaga uku kenan. Amma mu yanzu a iya abin da zaka gaya wa malam Bahaushe, kiran sallah biyu ne, akwai na wanka, akwai na huɗu ba, sannan kuma akwai iqama. Dan shi Bahaushe ma ta da iqama yake cewa. To shine abin da Shehul Islam yake so ya kawo wannan wato hukunce hukunce. Fatuqamu salatu, sai a tada iqama, shine kiran sallah na uku da suke faɗa, sai a tada sallah. Falamma kasuran nasu zada Usman, a zamanin manzo Allah biyu ake yi, daga na fara huɗuba sai na iqama. To da sai na Usman ya samu halifanci sai ya ƙara kiran sallah na uku, kamar yanda Imam Bukhari ya fitar da hadisi, hadisi ne daga Sa'ib dan Yazida, yana cewa kiran sallah a zamanin manzo Allah lokacin da liman ya zauna akan mimbari ne. Haka aka yi a zamanin sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Sayyidina Usman sai ya la'akari jama'a ta yi yawa. Daman shi musulunci addini ne wayayye, yana lura da yaya ƙarin al'umma takwas ya yawaita. To sai na Usman sai ya ƙara wannan kiran sallah wanda ake yinsa shine na wanka mu a nan kenan. Abdullahi wato yake cewa a Zaura'u ake kiran sallah, wani guri ne a kasuwar Madina, saboda 'yan kasuwa su kada su shagalta su san cewa lokacin sallah yayi. A cikin Kitabul Juma'a Imam Bukhari ya kawo wannan a cikin babin nan na kiran sallah a ranar Juma'a, hadisi wanda yake da lamba 912. To wannan kenan. Mun da cikin wannan dai tafsiri da yanzu cikin mataninsa yana cewa ana yin kiran sallah a gurin da ake kira Zaura saboda mutane su maza su to su farka, ma'ana su tuna su to daga kasuwarsu. Fa izajtama'u fil masjid, idan sun haɗu a cikin masallaci, sai mai kiran sallah ya sake kiran sallah daga wato ya sake kiran sallah. To wasu daga cikin malamai sun ɗimauta da cewar ana kiran sallah uku, suke yin kiran sallah uku. Ba kiran sallah uku ba ne wannan, an samu wato rashin fahimta ne. Kiran sallah biyu ne, iqama ɗaya. Innamal adhanu alladhi ahdathahu Usman, kiran sallar da Sayyidina Usman a zamanin sa ya fare shi, sahabbai kuma ba su yi masa inkari ba, shine kiran sallar farko, shine kiran sallar wanka da Hausa, dan mutane su haɗu a cikin masallaci. Kiran sallah na biyu kuma shine kiran sallar da daga shi sai huɗu ba. Na uku da ake faɗa shine iqama. Wannan ba maimaita maganar muke, duk ya kawo shi ne a nan. Wannan shine. To saboda gashi nan ma dai hadisi ya sake kawa na Imam Bukhari, amma dai ma'anar hadisin duk mun riga mun faɗe shi. Hadisin a cikin littafin Sahihul Bukhari hadisi ne mai lamba 913. Ibn Hajar ya yi sharhi akan wannan hadisin, ya ƙarrar da abin da muka karanta a ciki, wato cewa kiran sallah uku ake da baki, ba na ukun ya zama iqama ba, wannan ba shi da asali, ji Shehul Islam. Ɗi mota ce ta samu wasu malamai. Wal juma'atu, ita juma'a, wannan dogon bayani ne. Hikimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wato ayi juma'a, saboda hikima ta Ubangiji ya sanya ta, shine wal juma'atu al hikmatu fiha anna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqal khalaiqa. Ita juma'a tana da wata miza wadda Allah ya aje abubuwa da yawa a cikinta. Allah ya halicci halittu ne, khalaqal ashiya'a kullan, Allah ya halicci dukkanin halittu, sandararrunsu da masu motsinsu da dabbobin cikinsu. Ya halicci mutane da aljanu da dabbobi, ya ɗaga darajar ɗan adam daga cikin halitta, ya girmama shi. Dan ɗan adam ya fi kowace halitta girma a gurin Allah, daraja kenan, ba girma na jiki ba. Domin ya ce wa laqad karramna bani adama. Wannan ce karramna darajantawa, ba wai girman jiki ba. Na san an fahimci wannan. Domin za a iya samun babban abu ai wani ƙarami kuma ya fi daraja, sai a kira wannan mai girma. To shi ɗan adam yana da daraja a gurin Allah. Wa hazil makhluqatu kullan, waɗannan halittu gaba ɗaya khalaqa Allahu lil insani. Duk wata halitta da ka sani Allah ya halicce ta ne dan ɗan adam ya ji daɗinta. Dan ɗan adam ya ji daɗinta. A nan akwai wata magana wadda a baya ɗewa aka ce Allah ya yi duniya da lahira dan manzan Allah, waɗanda suke da irin wannan gurgo fahimta zai ce a'a ba haka ba ne. A'a, kowane ma ɗan adam ma kafin ka kai babban bango Allah ya halicci abubuwan duniya ne saboda ɗan adam ya mallake su, ya ji daɗinsu, kuma waƙe ya tabbatar da haka. Ƙasan nan ta ɗan adam ce, saman nan ɗan adam yanzu ya karaɗe ta. Ba wata dabba wadda za ta juji ta mallaki wasu abubuwa. Yana daga cikin matsayin ɗan adam da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bibita shi akan halittu. Shi ɗan adam shine aka bashi tadawuri, ci gaba. Tunda Allah ya ɗan adam, ɗan adam ci gaba yake yi. Ɗan adam ci gaba yake. Shekaru 200 baya ko shekara 100 za ka samu ɗan adam abincinsa wala Allah sai dai ya niƙa shi da dutse. Eh, dutsen niƙa. Yanzu fa ai an ci gaba, an gane yayi. To wannan ci gaban ɗan adam kenan. Amma yanzu da za ka samu zaki, zaki na yanzu wanda yake raye a daji a yanzu, in zai kama barewa sai ya bi a guje, sai ya ƙure mata gudu zai kama ta, kuma ɗanyen nama zai ci. Har yanzu zaki fa tun daga na farko har zuwa na yau bai sanya gasa ya sa magi ba. Tun zakin da aka fara halitta shekaru bila adadin, eh, a gurin mu fa, amma har yanzu zaki bai san idan ya kama barewa ya dafa ta ko ya gasa ta ko ya soya ta ba. Yanda kakan kakansa yake cin ta ɗanya, haka shi ma yake cin ta ɗanya. Shi ɗan adam haka yake? Ɗan adam ba haka yake ba. Ɗan adam ci gaba yake yi. Har yanzu kura a daji yadda take tafiya a ƙasa ba ta samu ƙoƙarin ta ƙero abin da zai rage mata tafiya a ƙasa ba. Ɗan adam fa yana da keke, yana da babur, yana da mota, yana da jirgin ƙasa, yana da jirgin ruwa, yana da jirgin sama. Kai ɗan adam ya yi ci gaban da in magana ma zai yana magana da wanda yake ba ƙasarsa ba kai tsaye yana kallon sa, gashi nan duk mun samu to wannan technology daraja ce da Allah ya bai wa ɗan adam. To shine abin da Shehul Islam zai mana magana a cikin wannan daraja da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa ɗan adam. Da Allah ya ce walaqad karramna bani adama, mun girmama ɗan adam. To amma lokaci yana kallon mu ƙwarai da gaske, dole mu tsaya a nan. Sai dai yadda yadda za mu yi a cikin wannan aya walaqad karramna bani adama. Wai shin waye ɗan adam ne ba Allah ba? To Allah ya girmama ɗan adam. Ɗan adam nan jinsi ne. Duk wani ɗan adam ko kafiri ne ko musulmi ne yana cikin wannan takrima da aka bashi ta asali. Domin kamar da muka faɗa ya ci gaba, in za a hau jirgi ai ba iya musulmi ba ne. Wani lokacin ma ba ma musulman ne suke ƙero waɗannan abubuwan ba, ba ma wani lokacin ba, galiban. To kaga Allah ya girmama ɗan adam. To Allah da ya ɗan adam ya girmama ɗan adam, idan kana so kai mu'amala da ɗan adam, ka mallaki ɗan adam, to ka girmama ɗan adam. Amma duk lokacin da kake wulaƙanta ɗan adam, baka ganin darajar mutane, to ɗan adam ba zai ga darajar ka ba. Shi kansa mai girman kai ba san mai girman kai ba. Shi kansa wanda yake mutane girman kai baya son a yi masa girman kai. Dan da amma zai ce mu za a nuna girman kai, ashe ba kyau kenan, ba daɗi kenan. To ɗan adam girmama shi ake. Ta yaya za ka girmama ɗan adam? Kar ka yi masa abin da ka san kai ba ka so a yi ma. Sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maimunan takrimi na ɗan adam, shi yana so ya mutane su so shi ne shi sahabin. Sai ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas. Haka ya tambayi manzon Allah. To ya tambayi makaniki, ya ce ya Rasulullah, ka nuna min wani aiki wanda idan na yi aikin za mu zauna da Allah lafiya kuma za mu zauna da mutane lafiya. Sai manzo Allah ya ce izhar fi duniya yuhibbuka Allah, ka bi Allah, ka mai da lamarin kai zuwa ga Allah, shine izhar fi duniya, sai Allah ya soka. Wa zahar fi ma inda nasi bukan nasu. Akwai hadisin da ya ce abin da kake da shi kai musu hidima. Dan adam da haka ake kama shi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu din, asalin babanmu kenan. Asalin babanmu me ya bashi? Me ya gaya mala'iku? Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan fa psychologically Qur'ani yake magana halayya ta dan adam, yanda za waye dan adam ne. Tunda Allah ya ce Annabi Adamu shine halifar Allah a bayan ƙasa, to fa dan Annabi Adamu yana nan sai ya nuna ma shi fa yana da kaka. Maganan neman girma, maganan neman mulki, kana ganin yadda ake harkar neman mulkin nan ta ha maza ha mata, wani duk abin da zai kashe, wani duk tashi hankalin da za a yi shi zai samu mulki, saboda sai ya nuna ma daga inda ya fito, saboda kakansa ai ce aka yi halifa ne, saboda haka shi so yake zama halifa.
Duk yanda za a yi. Kuma Allah ya ce ya girmama shi, karramna ba fa nukrimu ba. To ɗan adam duk yanda za a yi so yake ka girmama shi. Wanda ya iya kasuwanci, idan kwastomominsu sun zo, ya sa su a inuwa, ya kunna musu fanka, inda ɗan kayan kallo ya sa musu, ya kawo musu ɗan lemo, ba daidai yake da wanda a rana yake zai zaunar da mutane ba, saboda wancan ya girmama. Ina fata an fahimci wannan. To ala ayi halin, abin da wannan ayar take mana nufi a cikin mazmunaha, ɗan adam ya zamana ya iya mu'amala da mutane don girmama su, ba don wulaƙantunsu ba, ba don wulaƙanta su ba. Kada jagora yana mu'amala da mutane, yanda su suke girmama shi, shi baya girmama su. Yanda su suke so ya ci gaba, shi baya so su ci gaba haka, ba fa za a zauna lafiya ba. In fa kana jagora, kai yanda kake so a girmama ka, a mutunta ka, ba kai wa waɗanda suke ma ganin girma, kai kana ganin girmansu, to ba ka ɗauko hanyar zaman lafiya ba kuwa. Ka girmama su kamar yadda suke girmama ka, domin Allahn da Yesu ya ce ya girmama su. Shin Allah ko bai girmama ba, akwai aikin wajibi a kansa ne? Amma ce karramna bani Adam, mun girmama ɗan adam. To Allah ya daɗa girmama mu a farmar sayyidina Rasulullahi. To ɗan adam duka yaya manzon Allah? Wa akramahul maula ajalla karamatin, wa akramahul maula ajalla karamatin. Allah ya girmama manzon Allah matuƙar girmamawa, kuma babu inda halitta za ta, inda muka buɗe da nan za mu rufe. Allah ya girmama manzon Allah, ya bashi duk abin da zai bashi banda abu biyu. Shi annabi Muhammadu ba Allah ba ne, kuma ba dan Allah ba ne. Lokaci ne fa da muke maimaita mutane wannan, saboda akwai yan katobara, ya kamata a dinga maimaita wannan. Wala Allah wanda yake zuwa karatu in baya hawa intanet bai san ma me ake ba, bai san kasuwar da ake ci ta wasu da suke taɓargaza a janabi na manzan Allah ba. To saboda haka Allah ya girmama manzan Allah matuƙar girmamawa, kuma manzan Allah shine sababi. Shi ko duk wanda ya wulaƙanta sababi to ya ɓata rawarsa. Ai a lokacin mulki muke ko? A lokacin siyasa muke. A lokacin da ake waɗannan zaɓe, ai akwai guguwar siyasa. Wanda aka ɗauko ko ya cancanta a lokacin ko bai cancanta ba, sai ga guguwar wani mutum ta kawo shi. To a lokacin da zai zo kafin ya hau wannan abin da za ta kawo shi, zai ya samu wanda guguwar sai ta kawo shi, ya zazzage shi, ce in ka isa ka hana, sai ya hana ɗin, saboda ya zagi sababi. To annabi shine sababi asala, shine sababul kauni. Allah ya ba mu girmama shi, Allah ya raba mu daga su'ul adabi. Kuma ya Rasulullahi, muna tuba ya Rasulullahi, kada a kama mu da laifukan wawayen cikin mu. Ya Rasulullahi, su'ul adabin da ake ma ya Rasulullahi, ya sayyidi ya Rasulullah, ya safuhun aniz zallati, ya mai kawar da kai daga tuba-tubai. To a kalle mu da mu masoyanka ne ya Rasulullahi. Mu mun san ka isa fadar Allah ya Rasulullahi. Ka isa in ka ce Allah ya yi yake yi. Fa minhum man ammantahu fa huwa aminun wa ta'minu abdin min siwa ahmadin galad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.